Tokaji, shiri na musamman wanda yake binciko abubuwan da suka afku a gaggauce Nijar, Mali, Burkina, tare da ɗan gwagwarmayar nan Muhammad Ataka daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta hau turba madaidaiciya, kai har ma da ƙasashen Afirka, da kuma nuna cikakken goyon bayansa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa. Tokaji, shiri ne dai da yake zuwar muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. To kamar yadda za ku ji, Muhammad Ataka zai fara buɗe filin Tokaji da batun harin da 'yan ta'adda suka kai a ƙasar Mali a babban birnin ta mai suna Bamako, kamar yadda za ku ji a cikin fushi da jan hankali da kuma ba da bayani. Ga dai Muhammad Ataka a cikin shirin Tokaji. Bayan haka Muhammad Ataka ya dawo kan bayanin shugaban haɗin gwiwar ƙasashen AES, Kanar Assimi Goita, wanda ya yi a cikin bikin cika shekara guda da kafuwar ƙungiya mai daraja wacce ta tsayu da ƙafafunta, wato ƙungiyar AES, wacce shi yake jagorantar ta a matsayinsa na shugaba. Muhammad Ataka ya ɗauko wasu batutuwa guda biyu masu matuƙar mahimmanci a cikin bayanan nasa, wanda zai maganta a kansu tare da ƙarin haske. To kaji. Haka zalika, abu na gaba, Muhammad Ataka ya gangara jamhuriyar Nijar akan wani gagarumin aiki da gwamnatin CNSP ta ɗauko na fara gina gidajen kusan guda 130 ga ma'aikatan gwamnati. To amma wani hanzari ba gudu ba, za a gina gidaje bayan kuma akwai abin da ba a yi ba. Shin menene wannan abin da ba a yi ba? Sai ku karkaɗe kunnuwanku domin sauraron Muhammad Ataka. To kaji, abu na gaba a cikin farin ciki da jinjina ga gwamnatin CNSP, Muhammad Ataka ya yi batu akan matakin da gwamnatin Tchiani ta ɗauka na shirin fara ƙawata birnin Yamai a matsayinta na capital city a turance, a hausance kuma babban birnin jamhuriyar Nijar, wanda za a fara gina hanyoyi iri-iri wanda birnin Yamai zai ƙara zama cikakkiyar capital. Sai ku saurari Muhammad Ataka a cikin filin Tokaji. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana babban rabo a dukkan motsinmu. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. To kaji, Muhammad Ataka, gare ka.
Haka ne, to kashi. Salamu alaikum jama'a. Ban yi tsammani ba zan fara shirin Tokaji na yau Laraba a bisa wannan labari irin wannan. Saboda a yau ina so ku sani, to kashi, Mali, Burkina da mu ɗaya ne. Labarin da abin da ya kamata in tattauna bisa kansa, in faɗi bisa kansa tsakanin a cikin ƙasashen nan guda biyu wanda ba na Mali, Burkina, zan yi. Saboda aje wallahi ban yi kwana, na yi kallon ƙarya da gaskiya, na saurari ƙarya da gaskiya. Kowa ya ji. 'Yan ta'adda suka ce za su shigo garin Bamako, babban birnin Mali. Tuntuni a kafofin watsa labarai na gwamnati an faɗi gaskiya, an nuna fotuna. Shugaban rundunar sojoji na ƙasar Mali ya fito ya magana, kuma mun gansa an kama su an rufe musu idan mun gani. Amma abin mamaki ana to kashi shi ne cewar gwamnatin Mali ma bata san ba su wane ne, ta ce dai kawai 'yan ta'adda ne. Amma tuntuni kafofin watsa labarai na Turai, musamman waɗanda muka kora, waɗanda Assimi Goita ya liƙe, Radio France International, France 24 da sauransu, TV5, su suna nan suna ta kalangu. Billahi lazi tun jiya ina ta karɓa abin da ba su faɗi.
Irin ƙarya da gaske da ba su faɗi, sun samu abin da suke buƙata. To kashi. Abin da nake so in faɗi a nan, zan gaya muku hujja. Hujja guda huɗu ce tassa za ta nuna muku cewa akwai hannun Turawa cikin wannan harin da aka kawo. Kafin in kai ga wannan hujja, ku yi hankali, billahi lazi la ilaha illa, ku yi hankali da wasu fotuna da wasu ababe da za a nuna muku a bisa kan wayar gizo. To kashi. Ƙarya. Wai kun gani da idonku an nuna wani da ɗan ƙaramar bindigar wai ya je ya sa wuta a jirgin shugaban ƙasar Mali. Abin da nake so ku sani a nan, ku yi hankali da technology a yau. Na'ura akan yi abu da dama a yau, akan iya ɗauko jirgin kowa a sa a nuna wani ya sa wuta, haka ne. Ku yanzu tsakani da Allah kun yi tsammani jirgin shugaban ƙasa cikakke za a barin shi har wani da ɗan ƙaramin rawaninsa zai zo da ƙaramin bindiga sai sa ma jirgin shugaban ƙasa wuta? To kashi. Abin da nake so ku gane shine ku yi hankali da abin da za a nuna muku a kwanan nan. Tunda tun jiya ana nan ana ta faffetawa. Kafofin labaran ƙasashen waje sun ɗauki wannan fotuna suna sawa. Su a ganin su wato sun cimma bukatarsu. To kashi. Yanzu da suka zo wai wannan mutanen, abin da zai nuna muku cewar akwai hannun Turawa a cikin wannan al'amari, ku saurare ni, akwai hujja guda huɗu, amma biyu zan gaya muku. To kaji. Hujja guda biyu. Ta farko ita ce su zo filin jirgi, su samu su shiga su kakka su fashe dukkan jiragen yaƙi na waton sojojin ƙasar Mali wanda a yau suke ci musu, astaghfirullah alazim, ban son faɗi wannan kalma, wanda suke nan suna gallaza musu. Ma'anar ta farko kenan. Aka nuno wai an filin jirgi ana ta abin nan. Ma'anar ta farko ina? A lokacin da suka so su zo filin jirgi, tuntuni masu gadin filin jirgi sun ida da su. Menene ake gaya muku jama'a? Wai magana ga da nake fa a matsayina ne na ɗan ƙasar Nijar, mamba na haɗin gwiwar ƙasashen AES. Abin da ya taba Mali a yau, billahi lazi la ilaha illa huwa, ya taba mu. To kashi. Ma'anar su ta biyu, manufar su ta biyu nake so in ce, ita ce ashe a fada ma makarantar gendarmerie. Gendarmerie, mu masu harshen Faransanci mun san ko menene, amma ga dukkan masu saurare na, saboda Hausar mu TV a yau masha Allah ana sauraron mu a Najeriya kaf da ƙasashe daban-daban. Gendarmerie sojoji ne wanda aka koya ma aikin yaƙi, kuma sojoji ne masu zaman kamar alkalai. Yau duk wani soji, duk wani ɗan sanda wanda ke sa kayan soja, kayan ɗan sanda, idan ya yi laifi ba a kai shi koti ta 'yan farar fula. Akwai koti. Su wannan gendarmerie su ne wato kamar alkalai na sojoji. To kaji. To da suka fada ma wannan makaranta, makaranta ce. To aiko ba a fada ma makaranta haka banza ko? To kashi. Gwamnatin Goita, kamar yadda General Abdurrahman Tchiani yake nan yana yi sannu sannu ba ta na zuwa. Tuntuni Assimi Goita da ya kama mulki ya duba ya gani an ba da dubabban miliyoyi, biliyon biliyon na kuɗi domin a sayi kayan yaƙi ga sojojin jamhuriyar Mali.
Amma wannan kuɗin aka cinye su, aka juye su. Wane ne su, wane ne kuma suka ci wannan kuɗin? Ba fa 'yan farar hula ba ne, sojoji ne, general, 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 generori su ne. Tuntuni Assimi Goïta ya sa aka liƙe su, aka kama su. Su ne suke a cikin wannan makarantar har za a musu shari'a, sun ci kuɗin ƙasa, sun ci kuɗin wato kayan yaƙi da ya kamata a sai ma jamhuriyar Mali. Nan ake riƙe da su. To kashi, me yasa 'yan ta'adda za su zo su nemi fidda wannan tsofin sojojin Mali wanda suka ci kuɗin ƙasa na sayan kayan yaƙi na Mali? To kashi, ku gane, Turai ba ta ƙamnar wannan, saboda Turai ita ke kula da su, ita take so a fidda su ta kowace hanya, ta aiko 'yan ta'adda a fidda su. Wai dan ku sani ne wannan abun da hannun Turai yau duk abin da za a yi ma ƙasashen nan guda uku akwai Turawa su kenan suna kulle-kulle, suna duk abin da suka iya yi su yi, suna nan suna yi. Wannan shi da nake son gaya muku, kad ku saurari wani labari na ƙarya da mini, a'a, saboda muna cikin yaƙin ba da labari. To kashi, kowa zai faɗi abin da ya ji, musamman kafofin Turawa. Billahi lazi ba za su gaya muku gaskiya ba. Tun jiya an ruɗa mu. Duk tashar da ka ɗauka ta Turai tana ta murna. Mali an kai hari filin jirgi, an faɗa ma sojoji, an ƙone jirage, an yi kaza, an yi kaza, kamar dai Mali ba rayuwa. To mu 'yan AES, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai abin da Allah ya ce. Mali muna tare da ita yau, muna tare da ita gobe, muna tare da ita, muna tare da illa ma sha Allahu. Kamar Nijar aka ma wannan ba, amma kuma na fi da shakka. Ku gafarce, na fi da shakka tun da shi aka yi abin. Chinese zai fiddo sanarwa. Chinese zai fiddo sanarwa ta kawo goyon baya ga jamhuriyar Mali, ga sojojin Mali. Abin da ya taba mu, abin da ya taba su, duk ya taba mu. Yanzu na gaya muku hujjoji abubuwa guda biyu wanda suke nema don ku gane ne. To kashi, me ya kamata mu yi 'yan AES mazamana ƙasashen nan? A matsayina na ɗan Nijar, kira kawai nake ga 'yan Nijar. Idan ba ku huta ba gobe, ku huta jibi, saboda gwamnati zai yi sanarwa. Chinese zai fiddo sanarwa. Gwamnatin jamhuriyar za ta fiddo sanarwa ta cewa ta yi Allah wadda da dukkan abin da ya shafi ya kawo tashin hankali, wato da kuma abin da ake ma ƙasar Mali. Hari. Wannan hari Turawa ne suke kawo shi. Za a fiddo sanarwa. Na fidda shakka saboda kuna sauraron wannan shiri yau da rana ko da azafar. Amma cikin daren yau, in ba a fiddo ba yau, gobe an fiddo. Saboda gwamnatin Cani baya kwana. To kashi, mu kuma me ya kamata mu yi? Mu da ke magana bisa wannan tashoshi, bisa réseaux sociaux, mu ci gaba da magana, mu karyatar da wannan abin da su Turawa suke nan suna faɗi, tuntuni su sun faɗi. Mu karyatar da haka. To kashi, murna fa ta samu a gare su fa yau, yau fa sallah ce fa. Yau fa kafofin watsa labarin RFI, France 24, kun gane ko, har da su BBC, kun ji su BBC suna yi. Yau fa sallah ce gare su ba gai. An kama garin Bamako, ƙasar Mali, garin Bamako hari. Abin da nake so in gaya muku 'yan uwana masu sauraron filin shirin To Kaji, ku tashi ku buɗe idanunku.
Abin da ya taba dan uwanka, in kaga gemun dan uwanka ya kama da wuta, sa shafa ma naka ruwa. Mu tashi tsaye mu kama ma FDS, 'yan sandanmu da sojojinmu na Nijar. Ba abin da suke kamana illa ku ba su labari. Ai kun ji minista koko chef d'état major na ƙasar Mali ya faɗi, ya ce mutane ku dinga ba mu labari. Abin da kuka gani ba ku yarda da shi ba, dan Allah da ku gaya ma 'yan sanda maza. In kun ga bako mai shugun shugula, mai wata siffa wadda ba daidai ba, ku je ku faɗi. To kashi, wannan shine babban tsaro na ƙasa. Saboda tsaron ƙasa ba a yin shi kaɗai da 'yan sanda idan ba su da cikakken labari a lokacin zamanin sai ni kunce. To kashi, duk ɗan Nijar service secret ne. Duk 'yan Nijar ya horar da su da cewa duk abin da kuka gani wanda bai kamata ba, ku gaya ma commissariat ta kusa da ku, ko gendarmerie, ko police, ko duk wanda kuka gani na gwamnati, ku yi ƙoƙari ku faɗi a gaggauce. Balle a wannan lokaci 'yan sandanmu na Nijar suna sauraron ku. Dan Allah dan Annabi, duk abin da kuka gani bai kamata, in kun ga mutum wanda ba ku yarda da shi ba, ku je ku faɗi. Sauran zancen ba naku bane, su za su yi bincike su gani, in bai da laifi bai da laifi, ba an mai komi ba, amma kun taimaka ma ƙasa. To kashi, kuna sauraron filin To Kashi. Shugaban haɗin gwiwar ƙasashen AES, shugaban ƙasar Mali a shekarar a jiya, kun san jiya ne aka cika shekara ɗaya da muka girka wannan haɗin gwiwa na AES, wanda a yau ya tsone ma Turawa ido har ba kaɗan ba, saboda shi ne suke nema ta kowace hanya su da gargaje ƙasa ɗaya daga cikin waɗannan uku. To kashi, ya yi jawabi, ya faɗi ababe da dama abin da aka yi a tsawon shekara ɗaya. Babban abin da nake so in faɗi shine cewa jama'a, mu yi alfahari mu 'yan Nijar, saboda General Abdulrahman Tchiani yana ɗaya daga cikin wanda suka sa hannu a cikin jawabin ma ya faɗi a Yamai. Ya ce kafin ma mu kai wurin sa hannu bisa kan wannan kuduri na girka confederation, ni da sunan 'yan Nijar na riga na sa hannu. Wannan ɗaya ne daga cikin babban abin da aka yi a shekarar nan. Muka girka wannan confederation, kuma shi muka naɗa shi shugaban ƙasar Mali a matsayin shugaban wannan haɗin gwiwar ta confederation. To kashi, ababen da aka faɗi da yawa ne, ba zan komo bisa kansu ba. Eh, ba zan komo bisa kansu ba saboda an wallafa su an faɗi, amma zan faɗi musamman al'amarin fasfor da za a mana. Wai kun san da cewa ga abin da ya faɗi, ya ce nan da 'yan kwanaki, bai face ba nan da 'yan watanni, bai kuma ce ba nan da 'yan makonni. Dans les jours à venir, wanda suka iya Faransanci, idan kuka fasara dans les jours à venir kenan nan da 'yan kwanaki za mu samu passeport biometric. Passeport, in an ce passeport biometric, wato passport ne a turancin Faransanci wanda a duk duniya inda ka je za a iya hatsa shi cikin kwamfuta a gani a gaske, ba passport kin ƙarya ba ne. Mu ƙasashen nan guda uku za mu samu wannan fasfor kin, yace saboda mu samu damar zirga-zirga a duniya. Bai ce ba ma za mu samu damar zirga-zirga a Afirka, a'a, don mu samu damar zirga-zirga a duniya. To kashi, mu tafi inda muka ga dama. Kuma shi wannan fasforkin, abin alfa'ari a nan shi ne babu tambarin haɗin gwiwar ƙasashen Afirka ta Yamma wanda ake ce ma ECOWAS sai da yawo ko ɗaya. To kashi, abin da za a gani a bisa kansa shine kadai a ga Jamhuriyar Nijar, haɗin gwiwar ƙasashen AES.
Jamhuriyar Mali haɗin gwiwar ƙasashen AES. Jamhuriyar Burkina Faso haɗin gwiwar ƙasashen AES. To kashi. To, ai kun sani, kwanakin can Burkina Faso har ta fiddo nata. Burkina Faso gaugawa take, ta fiddo nata. Kun san me zan gaya muku saboda ɗan abu kaɗan, ɗan parenthèse, in ji 'yan Faransanci, parenthèse. Allah ya ba mu shugabanni guda uku. Abdurrahman Tchiani, Goita da Ibrahim Traore. Abin da nake so ku gane, to kaji. Su waɗannan uku sun sha bamban kaɗan. Menene bambancin? Akwai ɗaya daga cikinsu wanda kamar a wuta yake, saboda shi ke da zafi, shi ne kuma ke tsaka. Ibrahim Traore kenan. Allah kuma ya ba shi sa'ar samun lattizawa guda biyu sun sa shi tsaka. Shi ne ke kwantso mota. Ibrahim Traore in ya kwantso mota, su waɗannan lattizawan guda biyu sai su ce mishi, "Isannu sannu," shi zafi gare shi saboda sabon jini ne. Kun gane ko? To kaji. Shi tuntuni har ya fiddo passport. Ba ku gani ba? Idan ana jawabai, a lokacin da su uku suka yi jawabai, kun ji jawabin shi? Shi fa da ya fito jawabi yana ta kwantsamawa. To amma lattizawa guda biyu, General Abdurrahman Tchiani da Colonel Goita, su suna zuba a yi ruwan sanyi, sun san abin da suke daga ƙasa. Saboda lattizantaka tana da amfani. To kuma Allah ya tufa masa asiri, yana tsakar lattizawa guda biyu waɗanda suke ka mai da shi ƙasa. Zafi gare shi Ibrahim Traore, zafi gare shi shugaban ƙasar Burkina Faso. Zan dawo a bisa kan wannan fasaforkin saboda Burkina ta yi ne, saboda shi na ɗauko wannan zancen in muku. Za mu iya tafiya inda muka ga dama. Duk inda muka ga dama. Kad a sa wani abu a cikin ƙwallo ku. Kuma abin farin ciki a nan shine, to kaji. Duk inda muka je muka nuna wannan fasfor, za a ce kai, wanga ya fito ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen da kenan suna gwagwarmaya neman 'yancin Afirka gabaki ɗaya. Bari mu sa mishi tamfon ya wuce. Eh mana, ba fasfor bane na wasa. Muna murna, ni ina gaugawa ma zai fito in ɗauki jirgin ta Nijar in yi shi. Billahi lazi. To kashi. Duk inda muka je a yau za a ba mu daraja, musamman a ƙasashen Afirka. Kar yadda haɗin gwiwar ƙasashen CEDEAO suka mana, suka ce za mu hana ku kaza, za ba ku hana mu komi. Wannan fasfor namu za mu iya zuwa ko ina da shi, London, Amurka, duk duniya za mu je da shi, saboda ba fasfor bane na ƙarya, ana iya sa shi cikin kwamfuta ya fito sosai. To kashi. Assimi Goïta ya faɗi haka a cikin jawabinsa. Na biyu wanda nake so in faɗi, saboda ina so in rufe wannan shirin, shafin. Za a girka banki. Za mu yi bankin wadda za ta kula da ba da kuɗi ga duk wani gine-gine da wani al'amarin tattalin arziki na ƙasashen nan namu guda uku. Ba za mu je neman bashi ba ko ina, a Bankin Duniya, a kuma haɗin gwiwar ƙasashen tattalin arziki, FMI, ba za mu je ba. Wannan banki mu za mu zuba kuɗi a cikinta, kuma mu za mu ci bashi a cikinta mu biya. Bankin tamu ce ta kanmu. To kashi. Kuna sauraron shirin To Kashi. A shekaran jiya ina kallon talabijin ta Jamhuriyar Nijar gida. Na ga an yi wani bikin fara ginin gidaje 130, fiye da 30 na ma'aikatan gwamnati. To kashi, ba laifi ba ne. Duk abin da ya shafi taimakon ma'aikata, taimakon talaka, saboda yau ya kamata kowa ya samu inda zai zamna. Amma akwai magana. To kashi. Kowa ya ga irin gyaran da damana ta mana a bana.
Mun samu damana muhimmiya mai albarka. Saboda a jiya ma kulliyomin ne kiran gida, ne kiran hajiya, sai ta ce mini wallahi cikin ruwa muke. In ce har yanzu kun zama Turai kenan. Allahu akbar. Nijar ta zama Turai. Sai a ce mini ai cikin ruwa muke, cikin ni'ima muke. Jama'a, muna cikin watan Septamba. Jamhuriyar Nijar tana cikin ni'ima. Menene ma'anar wannan? Me ake nufi da wannan? Ba za ni shiga filin lura mu gane ba, saboda wannan filin lura mu gane ne. Kun gane? Allah ya ba mu magabata wanda ni'ima tana nan tana ci gaba da zuba, mun zama Turai. Wallahi da na yi kiran gida sai a ce mini haba Ataka Muhammad, mu wallahi cikin ruwa muke, wunan gida yayi dan zuba nan wurin sai a gyara, a sa kwalta a gyara, nan yayi kaza a gyara, muna nan muna ba laifi, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Wasu sun yi rashin gidaje kuma an yi rashin rayuka. Allah ji kan musulmi, Allah ji kan musulmi. Abin da nake so in faɗi a nan bisa ginin da za a ma ma'aikata, to kashi na ga filin, fili ne faras, ba a yi gota ba ko ɗaya. Kuma wai gwamnati za ta zuba kuɗi a gina gidaje 100 fiye da 30, maimakon a fara gina gota, saboda duk duniya a yau haka ake. A yi gotoci tsakanin kare filaye-filaye, a gina gidaje idan ruwa suka zo, amma za a gina, sai an gina gidaje za a yi ƙoƙarin gina gota. To kashi, abin ya sha bamban da Turai, ya sha bamban da ko'ina. Mu ƙasashen da muke kwandare ake, kwana 7 ake ana ruwa, kuma ana ta aiki, ruwa na tafiya, baka san ma inda suke bi ba. A yi gota sa'an nan a sai da fili. Na taɓa faɗin haka. Wannan bayan Allah da suka yi rashin gidaje a kwanakin nan da suka wuce kwana a Niger, ai dai rashin wannan ne, an gina gida ba gota. Kuma yau gwamnati za ta gina gidaje fiye da 130 da wani abu na 'yan ma'aikata, sai an gina su za a yi gota. Ni na faɗi haka. To kashi. Abdurrahman Tchiani ya ɗauki alkawali, Yamai za ta sake. Billahi lazi capital kinmu ta Nijar za ta sake. To kashi, saboda ya ba da umarni za a fara gine-gine wanda za su sake fuskar babban birninmu, saboda babban birni shine fa fuskar ƙasa. Duk shugaban ƙasa, duk wata tawaga in ta zo, fuskar ƙasa na ga babban birni. To kashi, Abdurrahman Tchiani ya ba da umarni maza za a fara aiki daga filin jirgin Yamai zuwa garin Yamai. Hanyoyi za a yi iri-iri. Wannan hanya ta jirgin ƙasa ta cuta da aka yi na banza, wanda jirgin ƙasa bai taba shigo Yamai ba, za a cirewa a sake a yi babba hanya. Ababe ga sunan, ga sunan, ga sunan. To kashi, to kashi, wannan shi da nake so in faɗi. Za a yi mamaki, mamaki na tahe. Allah ya ba mu rai da lafiya. Goyon baya kawai ake buƙata. To kashi, maganar ƙarshe har na faɗe ta, na faɗe ta, amma zan komo gare ta. Na faɗe ta a cikin firar da nake ta ruwan sama. Wai kun ga ni'imar da Allah yake ba mu a yanzu? Saboda Allah da Annabi, 'yan Nijar, tambaya ce nake muku tsakani da Allah. Tsakani da Allah nake tambaya ku, kun taba gani a watan Septamba muna ci gaba da samun damana nyam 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 nyam? Abinda mu ba mu sani ba a ƙasashen sa, watakila wajen Najeriya, Kamaru, Gabon da wani, su sun saba da irin wannan ruwa nyam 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 har ya ishe su. Mu ba mu san wannan ba, ba mu sani ba. A'a, mu masibabban rana muka sani ta kwantsa mu. A'a, amma Allah ya sa a yau a watan Septamba ana mana ruwa nyam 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 nyam. Jama'a, Rawa in ka iya sake rawa sai ta sake. Allah ya ba mu magabata na Allah, yana ganin zuciyarsu. To kashi, zan tsaya a nan. Eh, zan tsaya a nan. Ku tarbe ni ranar Subdu a cikin filin Mulura Magani. Kuna bisa Hausar mu TV, Muhammad Ataka ke sallama zuwa gare ku. Kuma a ƙarshe zan sanar da ku cewa wannan shirin ma na Tokaji ana sa shi bisa kan Radio FM Sahara, Sahara FM Agadas, da kuma Facebook na FM Agadas. Mu huta lafiya.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.